Kwaɗayi shi ke
Dan Allah Hajara ki haƙuri. Haba Hajara. Ha? Dan gani kuka je kuka dawo daga unguwar rata ta ne ka ce ma'aikatan gidan rediyo, haba baba.
Ne in ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zan matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗima ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na fakon ‘ya'ya kwaɗayi.
Karas, karas, a zo sai karas.
Shi ne kwaɗayi.
Shi ba zai ta tafi take kararas.
Karas, karas, karas. Karas, karas, karas.
In ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in ya yi shi a ‘yan uwansa ba
A sai karas, a sai karas.
masa.
Kaga
Duniya
A sai karas.
Ta rayuwa.
Ta nawa ke son?
Akwai wata ranke magiya.
Ina zuwa mana.
To. A sai karas, a sai karas.
Yawa to gara wannan.
A sai karas.
Gara wannan. Ɗaya ɗaya.
To, ta nawa kake so ne?
To ka bari mana in ji wanda irin wanda nake so.
Na ga kowace ga gatsawa kake kai. Karas, karas, a zo sai karas.
A bar tallan ka sani ko nan ya kare? A Kuma ina ruwan Allah da kuturwa sai ta yi ba.
Za ka sai buhun ne gaba kida? To shikenan, shikenan, ma gani. Ma gani. Kowace ga gatsawa kake kai.
Ya riƙe nasa don kauce ma hantara.
Wannan ba ta yi ba.
Uba na fakon ‘ya'ya, ‘ya'ya na fakon uba
Yawwa. Na banta da guda shida ko?
Wayo
Ba na 20.
Ban gane na 20 ba. Ka gatsi karas kura ƙwaya 10 ka ce baka ta 20?
To guda nawa ne?
₦100 ne kuɗin ka. 100 ka gwada.
Wannan gutsarin karas ne na gutsarin na 100? Wannan gutsarin Guda shida ne fa.
Guda nawa? Guda nawa? Ga sauran ka sa su aljihu kuma.
To ai na yi test ne in ji yaya ba da zaki ko.
Ban gane ka yi test ba. Ka dura aljihu ka ce ka yi test.
Kai, malam. Karas nan fa ba kai kai shi ba, fitowa yake kawai.
Ai mu sawa muke.
Ku je ku ɗebo. Ba wani abin da kuke mu. Ba Allah ne yi ba.
Komai ya Allah ne yayi.
To kuma har ya kana ta wahala kanka.
Ka ban kuɗi ta.
Na me?
Kuɗin karas.
Karas ɗin ba da na 20 ko?
Ba na 20. ₦100 ne kuɗi.
To Allah ya kawo kasuwa wannan ɗin.
Malam.
Na gode.
Kai kai, a da kana malam. Ya haka? Da kana mana.
Kwaɗayi, kwaɗayi, ah, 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 ah. Kwaɗayi shi ke buɗo wahala, shi ne kwaɗayi, shi ya san da gidan
Ta kuma ake ne? Kuka ce menene yara? Da Allah ku ƙara faɗa.
Shafurarka da tsinke.
Allah ya muku albarka. Mun gane cewa tattali na da kyau kenan. Abin da ya sa kuka ga ina shan furata da tsinke. Kar ta yi saurin karewa. Kuma ina za a je aka zo aka zauna haka aka zube? Makaranta? To mai neman ilimi ina hi ina zama? Kai, ku tayi ku tafi makaranta, duk mai neman duniya da lahira bayi da hutu. A je makaranta. Allah sarki wara'u. Ka gani? Wani allura ce.
Matar ya salamatu.
Na ce ka ai mai alluran nan. Ka aka je aka samu wani mahaukaci.
Gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗima ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na fakon ‘ya'ya, ‘ya'ya na fakon uba nasu. Wayo kwaɗayi, kai can ɗabi'ar nan ni ya nasu. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ake. Kwaɗayi ne tushe duk son zuciyarsa nan yake. Tiri da wannan hali Kogin sarai tuni sun jiƙe.
Kwan kwan kwan.
Kwaɗayi, kwaɗayi.
Kwan kwan kwan.
Kwaɗayi.
Ina jinki kuma ina ciki. Dama yanzu na sarkin aljanu ya gaya min kina tafe.
Allah dai ya biya.
Sanninki da zuwa.
Yawa, sannan ka dai.
Yanzu kike tafe.
Boka.
Ranki ya daɗe.
Huta, boka.
Ina jinki.
Gurin ka na zo.
To.
Ka san dai abin da aka saba.
Na sani.
Zan kawo maka baƙuwata. Amma kafin in kawo ta, sai na ji me nawa ka san na takalmi.
ASM Soft. Salamu alaikum mutanen faɗin duniya baki ɗaya. Wannan kamfani yana ba da farashi na data a kowane irin lokaci kuma na kowane irin kamfani da kake buƙata a cikin farashi ingantacce, ga kuma quality, ga nagarta. Kuka da kuma wayo ya ƙare, data ta yanke, a'a, mun kawo maka ita kusa domin daga inda kake zaka sauke ka ɗauke shi a farashi mai rahusa. Hanyoyin da za ku bi shine kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, sai kai searching ASM Soft a cikin Play Store ɗinka. Idan ka taɓa amfani da wannan application ɗin namu, sai kai log in. Idan kuma kai sabo ne, sai kai sign in, wato ɗamarar fara shiga da cin ribar wannan garaɓasa tamu. Wannan dama ce da ta baka damar shigar da bayananka irin su sunan farko, sunan ƙarshe da kuma sunan tsakiya da kuma email address ɗinka, kai haɗa da duk lambar wayarka, duk wani information da zai tabbatar da kai ne kake da haƙƙin mallakar wannan app ɗin domin gudanar da business ɗinka. So idan ka gama duk wayannan abubuwan, kar ka manta sai ka ƙirƙiri kuma password ɗinka, shi ma akwai waje da aka tanada.
Miracle Herbal Center za mu je, magani na kowace cuta akwai.
Masha Allah, masha Allah.
Muna gabatar muku da cibiyar Miracle Herbal Center.
Sun shahara, sun shahara, sun shahara. Ka gane manufata akan magunguna na gargajiya. Ba zan iya lissafa maka irin magungunan da suke bada.
Ina masu fama da matsalar sikila, da masu fama da matsalar ciwon siga, da masu hawan jini, da masu lalurar olsa. Ina masu fama da matsalar ciwon siga, da masu matsalar ciwon olsa, sannan kuma da masu matsalar da hawan jini.
Kin kai munzalin aure, amma babu manema, ko kuma maneman na zuwa, amma da zarar an yi maganar aure sai su gudu. Kina fama da yawan faduwar gaba da ciwon kai, ko kuma yawan fushi haka kurin wanda ke kanki biki san dalili ba, ko yawan mugayen mafarkai, ko kuma firgita a koda yaushe, da duk wasu matsaloli da suka shafi jinnil ashik, ko da kuwa kin yi auren yana haddasa miki rigima tsakaninki da mai gidanki, ya hana ku jituwa, ya hana ku zaman aure, ya hana ki farin ciki a gidan mijinki. Sannan kuma mun tanaji maganin ciwon sanyi, fitar farin ruwa, ƙuraje da kuma ɗaɗewar gaba, ƙaiƙayi da sauransu.
Jama'a, cibiyar nan tamu mun tanadi magunguna ingantattu bisa mazaje masu raunin gamsar da iyalinsu. Kuma bayan Allah, jama'a masu fama da ƙanƙancewar gaba, masu fama da istimna'i, shi ma mun tanadi magunguna. Jama'a, akwai kuma wasu wanda zaka ga wasu iyalansu ne suke cutar da su, ka ga nan ɗakin ka shiga kana da lafiya, nan ɗakin ka dawo baka da lafiya. Jama'a, kuma ko da gaban ka ya mutu, in dai ka zo wannan cibiya, insha Allah za ka samu ingantattun magunguna, za a samu waraka cikin wannan al'amari.
Muna da magani na matsi da kuma ƙarin ni'ima ga matan aure. Muna da haɗi irin na amare da kuma angwaye da kuma masu shirin yin aure. Insha Allah.
Kaji suna ba da wannan magunguna a ƙofar Dawanau Transformer ta Miracle Herbal Center.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 080 32 36 17 50, ko kuma ku nemi ma ɗaya layin 070 12 46 69 48.
Kuma muna iya tura maka sako, ma'ana wobi, a duk faɗin ƙasar da kake. Har ƙofar gidan.
Insha Allahu, in dai mutum ya zo cibiyar nan tamu, insha Allahu zai ga waraka abin.
Kalabal Santa za mu je, magani na kowace cuta akwai.
Bayan muka fara da ke ba, kuma ba yau za mu daina ba. Ke kanki kin sani, kaso ɗaya cikin uku nake baki.
Ka san me nake so da kai?
Ina jinki.
Wancan kan an samu matsala. Saboda a kasan da kake bani kaso 3 sai ka ban kaso 1 da rabi. Ya akai akai haka?
Ki mantar wannan sai a gyara, sai a daidaita. Sarkin aljanu Shakuna yana can birnin Habarmali ya gaya min ya ce dama za ki zo da wata bakuwa, amma kuma ba za ki zo da ita ba yanzu sai da anjima. Kuna ina, kuna ina, kuna ina, kuna ina, kuna ina? Gani nan, gani nan, gani nan, gani nan, gani nan. Ku to, ku to, ku to, ku to, ku to, ku to.
To a gyara. In ana son In ana son kawo kwastoma a gyara.
Ci gaba je a nemo su. Aha, ba ki da matsala. Bayan muka fara da ke ba. Ina jiran ku.
Uba na fakon ‘ya'ya, ‘ya'ya na fakon uba na su. Wayo kwaɗayi, kai can ɗabi'ar nan ni ya nasu. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ake.
Ya kasuwa?
Kwaɗayi ne tushe, duk son zuciyarsa nan yake.
Me shayi? Salamu alaikum.
Tiri da wannan hali, kogin sarai tuni sun jiƙe.
Wannan mai shayi, wannan mai shayi.
Kwaɗayi,
Yawwa. Kai ka samu kofi biyu.
Kwaɗayi, kwaɗayi.
Eh, zan miƙo ma, zan miƙo ma.
Nawa ne kofi?
₦50.
Na?
₦50.
In aka sa Lipton?
A'a, ya tsurar shayi ₦50.
Tsurar Saratu.
Kofin shayi ₦50 muke sayar da shayi, saboda haka ba ma ba da ₦20. Eh, saboda kai na fuskance ka, kofin shayi ₦50 ka zo gurin nan ba za ka iya ɗaukar ₦50 rai na so ba za a biya rai buƙata ba. Nawa muke sayan buhun siga? Nawa muke sayan fulawa?
Wata fulawa da waye ne na ruwa na ba biredi na ce ka ban ba, empty shayi za ka ban.
To mu ba ma sai da shayi ₦20 a nan gurin, ₦50 ne kofin shayi. Idan ba za a iya sha ba a yi haƙuri a daina zuwa. Eh.
Ya haƙuri, ban ce ka bani biredi ba, empty shayi za ka ban na 20.
Shayi ba na ₦20, kofin shayi ₦50 haka muke sayarwa. Eh, idan Allah ba za a iya siya ba kuma a daina zuwa. Kullum ka zo ka tayar mana da rigima wajen nan.
Ni da wani rigima? Iya fa kuɗi na iya shagali na. Kaji gaje bugagge, kai ₦20 fa ba wasa bace. In ka bi labari ka bi tarihi, in ba za a kai ba wannan ₦20 da kake ji, ka je ka tambayi mahaifinka. Ƙarshen ta ya ta maka masu ɗakin ta bai wuce ₦20 ba. Ba fa ƙaramin kuɗi ba ne.
₦20 ɗin?
Je ka tambayi tarihi in dai tsohuwa ce.
Kai na gaya ma ka daina tara min irin wannan.
Ka rinka sha 20, ₦20, idan ka bi tattali dogon labari za ka ji.
Dodon koɗi ya riƙe na kauce
₦20 fa ba ƙaramin ƙarshen ta sadaki ga ta maka bai wuce ₦20 ɗin ba in dai tsohuwa ce.
Ta ai rayuwa ce ta canza. Rayuwa na ce ka daina sayo da wannan shayi, ni ba san me yake kawo shi nan gurin. Nawa muke sayan siga?
Amma fa gaskiya mai gida ya gaya ma magana.
Oh, ya ma tsayawa kai ka zuba kunnuwa ka ji me yake faɗa mun.
Amin.
Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ake. Kwaɗayi ne tushe duk son zuciyarsa nan yake. Tiri da wannan hali kogin sarai tuni sun jiƙe. Kwaɗayi, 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 ah, ah, kwaɗayi, kwaɗayi, ah.
Kaga wannan mutumin da ya fita yanzu tsohon mai dukiya ne amma ya kasa.
Amma yake ci a bashi shayi na ₦20.
A hakan?
Tabdi jama'a, Allah ya kiyaye.
Ai magana bata kare ba, yana da yawa.
Tana da gidaje da filaye a birni, mijinta mai kuɗi ne amma ya sake ta.
Ai ko ina ciki, ka ga ka bata labari.
Shi ya san da gidan mai ruwa. Me akwai sarki ne in ya faɗa tilas ne a bi masa.
Ke noman girki ya gagare mu, ku tausaya ku duba, yunwa ta addabe mu. Muna gani muna ji kwaki ya gagare mu, tsufan wuya ya sanya kowa yana ganin mu tamkar da iyayenmu. Da kyar mukan yi noman, taki ya gagare mu, sai dai mu sanya toka mu raka da ƙasar gunmu. Abin da za mu sanya baki ya gagare mu, ga bugu na zafin rana ya addabe mu. Ba ma batun karatu, lafiyar mu ta ishe mu, balle na wutar ne ba san ba ta a gaban mu. Matan mu na a kunci lokaci na haihuwar mu. Lokacin karatun ku kyauta aka ba ku, in wata ya kare alawus a biya ku. An canza katifa da kayan ɗakin ku, za ku je gida hutu tsaraba an ba ku. An yace ƙwararru inganta darasin ku, dan bakin ciki yau kun rushe mabiyanku. A hakan kuke ta ƙari dan babu iyalanku, dan babu iyalanku, dan babu iyalanku. Abin a tausaya a dubi malamin firamare, shine foundation uba ga mutanen gari. Ya yaye police, kwastan har magini, ga su professor, darakta mun gani, pharmacy, zoology, botany da kimiyyan zamani. Hantsi ya dubulu da yi ba shi da kodari, ya gaza yin ɗinki, ga ci da fitar magani, ga lissafin haya gida ma ɗan kankani, ga tarin ɗalibai yau babu mazauni. Ta nan ne kuka fara, ku taimaka ku gyara, taimaka ku gyara, dan Allah ku taimaka ku gyara. Je na tsaya na auna sai in ga mulkin nan na kasata tamkar kallo kallo ne. In na tsaya ni kam na fahimta babu riga sam a cikinsa, wai bairo ya danne kota, ƙarin sifili kan nan ba algus ne yanwa ku fahimta. Ga yunwa na ta kashe mu, yan ta'adda na ta kisan mu, daji a gidanmu da hanya, wai dan Allah maye manufanku? Kun karya mutuncin naira, kun tara dala ga mota, kadarori kun kibiya ne, ga bashi kun ciyo. Dukiyan ƙasarmu sun sa mata wawa, sun zuba asili sokawai da durowa, kai ka ce gadon ƙasar su aka bawa. Babu lafiya yayi kuka suna ta shewa, ko karen gidansu ya zarce wawa, domin kai ka san baya yunwa.